Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 64. Mai lafiya kuwa duk tashin hankalin da yake ciki bai ji ya tsanantar masa ba sai da ya ji labarin tsohuwar jam'iyyarsa da ya sa amanarsa sun tsaye da Ra'is ɗan takarar mataimakin gwamnan jiha, wanda yake da tabbacin ba ko tantama tamkar ya hau kujerar ya gama saboda ƙarfin da jam'iyyar take da ita a jihar. Gashi yau saura kwana 3 a kashe su kamar yadda kotu ta yanke musu hukunci shi da yaransa. Dama tuni kotu ta sa yan uwansa suka sai da sauran kadarorinsa da yake da su aka biya tare da aka sa masa akan barista Safuwan Inaya Inspector Ahmad. Sauran abin da ya rage cikin kuɗin aka ba danginsa saboda a raba masu gado shi. Tun mai lafiya na kallon abin a matsayin mafarki har ya zo ya yarda. Ana yi gobe za a rataye su, ya yi kuka sosai tare da nadama mara adadi. Ya yi ibada daren irin ibadar da tun da ya zo duniya bai taɓa yi ba. Ya yi istighfar kala-kala tare da tubar wa Allah akan kurakuransa, wanda sanin karɓar tubar tashi sai Allah da ya halicce shi. Washe gari ga baki ɗansa a karate ya sa gaban idanuwan mutane, ciki har da Sagir. Yana ji yana gani aka rataye mahaifinsa har ya mutu. Ya yi kuka sosai don sai da aka ga ya zube wajen asume. Rayuwa kenan, ba bakin komai take ba ga ɗan adam. Yau mai lafiya da ke ikirarin shi mai ikon sharri ne, ga can ya haɗu da mahaliccinsa. Idan ya dace shi kenan, idan kuma bai dace ba sai ya haɗu da mafi ikon sharri a barzahu, wanda ba komai ja masa hakan ba sai san duniya da abin da ke cikinta. Ya Allah ka sa mu dace mu yi kuma kyakkyawan ƙarshe. Kusan kwanansa girbi a asibiti kafin ya farfado. Dama a can asibitin yake jinya don bai ƙarasa warkewa ba, inda suka tabbatar wa hukumar 'yan sandan da yake ƙarƙashin kulawarta cewa a binciken da aka yi masa ya tabbatar da cewa ba zai iya haihuwa ba nan gaba, saboda ƙwayoyin halittarsa sun mutu sanadiyar firgici da tashin hankalin da ya shiga. Dama ba su da ƙarfi. A wancan gwajin da aka yi masa sun riga sun yi rauni sosai. Haka ma gabaki ɗaya al'aurarsa ta mutu, ba zai kuma sha'awar mace ba balle ya iya mu'amala da ita. Wanda hakan ba ƙaramin daɗi yau Inspector Ahmad ba. Ko ba komai an rage mugun iri a duniya. Salim kuwa tuni daji ya sa aka kai shi asibiti saboda a duba lafiyar idanuwansa. Kuma an yi nasarar yi mishi aiki ya warke, dan ba doguwar makanta ba ce ta asali balle ta yi wahalar warkewa. Kuɗin tarar da aka biya su kuwa faɗa sosai mahaifiyarsa ce masa, tare da nuna masa cewa ya daina yawon banzan nan daban abokan banza ya fara sana'a ko ta zaman shago ce. Ta ƙara mashi da wasu kuɗin da take da su ya je ya ja jari, don shi da kansa ya san yanzu da ya fi ƙarfinsa, balle kuma zancen su koma abotarsu ta da shi. Sista Asma'u kuwa suna komawa da sati ɗaya ta samu ƙarin mukami daga wajen aikinta, inda aka naɗa ta a matsayin MD na asibitin da take aiki gabaki ɗaya. Sanadiyar rasuwa da shugaban asibitin yayi. Sosai sai farin ciki da murna tare da roƙon yanwa da abokan arziki su taya ta addu'a wajen gudanar da ragama aikinta. Sannan aka gabatar da gagarumar walimar taya ta murna da yi wa Allah godiya. Ɓangaren Inspector Ahmad kuwa tuni ya mai da asibiti da makarantar su Isha wajen zuwansa. Domin ya san ɗayan biyu, idan ba ta gida to tana asibiti, idan kuma ba ta can to makaranta. Shi ya sa ya bi ya kanannaye ta, sai ka ce wani mayanta. Tun tana yi tamkar ba ta gane shi ba balle ta san abin da yake, har ita ma ta soma faɗawa. Don duk ranar da aiki ya masa yawa bata gan shi ba yini take cikin damuwa. Sannan a hankali sai ga sun zama tamkar Laila da Majnun. Dan yana furta ta yin soyayyarsa a gare ta sa hannu biyu ta karɓa. An kuwa ga yadda suke soyayya su gwanin ban sha'awa. Ƙawayenta hatsiya suke mata wai na da auren ɗan sanda. Ta ce ta ji ta gani a haka take son abinta ko kurki ne. Wasa-wasa har magana ta zo gida kuma daɗi ya amince ya ce ta ce ya turo iyayensa. Muna da farin ciki kuwa wajen tarki ba magana don tuni suka ƙudiri zamowa abu ɗaya cikin rayuwar farin ciki. Washe gari kuwa misalin ƙarfe 10 daɗi da iyayen barista Suka nufi ƙauyen iyayen Wahida na mahaifiya, tunda su kaɗai daji ya sani. Bayanin da abin da ke tafe da su ya musu da sa aka kwaso kayan na gani ina so. Hannu biyu suka sa suka karɓa cike da farin ciki. Don su ga Allah sun zata akan zancen Ra'is ne da suka zo jiya. Kawu Sale ya ce, to Alhaji Suleiman, muna godiya da karamcin da kuka yi mana. Allah ya saka da alkhairi. Sai dai yana ganin tunda Allah ya sa mun daidaita tsakaninmu da dangin mahaifin ita wannan yarinya, kamata ya ce kai tsaye can kuka je da waɗannan kayan. Amma tunda kun riga da kun ka, za mu ɗauka mu kai musu can. Sai dai ga baki ɗaya zancen auren su za ku je ku tunkara da shi, domin su suke da haƙƙin ba da auren ta ba mu ba. A to shikenan, masha Allah, babu damuwa. Ai haka ake so, ko za mu iya samun ɗan rakiya idan ba nesa ba ne. Sai mu je a gabatar da mu gare su kuma a yi komai yau a gama, dan tafa suke har da sadakin su. In yi wannan ai ba damuwa ba ce, ko ni zan iya kai awa 1:30 za ta yi mana, mu je can har mu dawo. Dadin Safwan ne duba hannunsa ya ga ƙarfe 12:15. Ya ce, ina ga Alhaji Suleiman, lokaci ya ƙure tunda ba cikin gari ɗaya ba ne, gara mu bari sai mun sake dawowa, saboda yau zan koma. A'a, ai ba sai an yi haka ba, insha Allah ko da ƙarfe 2 za ta yi zuwa ƙarfe 3 duk mun dawo, ko ba haka ba Malam Sule? Insha Allah, Kawu Sule ya faɗa yana kallon daɗin Barista Safwan da ke faman yatsa na fuska yana ɗaga hanci tamkar ya ga kashi. Na matan da suka shigo garin ya ga yanayin gidan ya san wannan alaka ba za ta yi da ɗansa ba. Da ma a ce cikin yaran daji ne da ya amince, amma san kamar shi wannan abun kunyar ba za a yi sa da shi ba. Magana yau da kunna sau koma gefe.
الله أكبر الله.
Alhaji Suleiman, ni fa gaskiya wannan alaƙar ba za ta yi ba. Dan ɗana ma na san bai ma san haka abin yake ba. Gaskiya ba zan ajiye al'amura na zuwa wannan ƙauye ba. Ina ma laifin a ce cikin yaran ka ne. Sai ya tashi ya kama wannan wajen da sunan nema masa auren yarsu. Gaskiya hakan ba za ta taɓa yiwuwa ba. Subhanallah, haba Alhaji. Wata irin magana ce wannan? Shi fa aure ai babu inda baya kai mutum. Muradi kawai shine a ce yaran na son junansu. Arziki da wadata ai duka na Allah ne, ko kuwa? Haka ne, amma dai ni san bana buƙatar haɗa jini da waɗannan mutane. Ka yi haƙuri Alhaji. Ba tare da ya tsaya sauraron sa bai shige wasa mota. Ko cikin gidan ya kasa komawa. Shiru daji ya cike da wannan al'amari kafin ya koma ciki ya ce wa Kawu Sule ya bari su tafi. Insha Allah za su dace su je can wajen dangin mahaifin nata. Shiru Kawu Sule ya zuciyarsa na tukuyin ganin abubuwan da mahaifin Barista Safuwa ne na nuna ba kowan kowa ba ne su, wanda ba dan albarkacin daji ba da ya haɗa da su, da ya haɗa daga su har kayan ya watso su a waje kafin ma su kai ga fitowa da kansu. Amma da yake ya yaba da hankalin Ra'is da na mahaifinsa, sai ya ga duk abin da wani nasu zai yi na banza ne tunda ba da shi yarsu za ta zauna ba. Dan a tunaninsa fa magana jiya ce aka ɗora ta a yau. Allah ya sa daji da motarsa shi ma zo, don haka suna fitowa suka yi sallama da shi suka wuce abinsu ba tare da can gidansa sun ko ba tare da ko can gidansa sun koma ba. Wannan abu ya ɓata wa daji rai sosai kuma ya jawo shinsa. Ya yi da na sani ƙwarai wajen yi musu jagora. Dan da ya san haka ne wallahi da bai sa kan shi cikin al'amarin ba. Yanzu da wani idanuwa zai kalli iyayen nata idan aka kwana biyu ba su ga sun koma ba? A ɓangaren Rais kuwa ranar bacci ya sha sosai a ɗakinsa saboda baya so ya haɗu da iyayen Barista Safwan. Bai tashi ba sai da ya ji an ce sun tafi. Wanka ya gyara cikin ƙananan kaya haɗe da nufi falon Momi. Duk inda ya gifta ƙamshinsa ke tashi. Wai da na zaune tana karatun jarida ya shigo, lumshe idanuwa ce sannan ta buɗe saboda ƙamshin turarensa da ya dakar mata hanci. Tare da saukar da jarida a hankali tana ƙare mishi kallo. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kai haɗe da tsuke fuska ya nufi kicin yana neman abin da zai saka a cikinsa. Morning yaya Rais, ta faɗa yadda zai iya biyo ta. Jiyowa ya gefe da gefe kamar mai neman wani abu, sai kuma ya ci gaba da tafiya. Alamun ma bai ganta ba baki ɗaya ya shige wasa ciki. Ko da ya shiga ya ga kicin ɗin wayan ba kowa a ciki, ya buɗe flask da ke gefe ya zuba ruwan zafi a cup.
Ya haɗa tea sannan ya fito. Yana kawowa bakin ƙofar kicin ɗin ya kusa cin karo da Wahida da ke tsaye tana turo baki. "Ina kwana ya Rais?" ta sake faɗa. Can ciki ciki ya amsa mata, ya raba gefenta zai wuce. "Ya haƙuri. Me kika ce?" ya fara tare da dawa yana kara mata kunnensa. "Ka yi haƙuri. Ni ban ji ba," ya sake faɗa yana karkaɗe kunnuwansa zai wuce. Turo baki ta haɗe da daddagewa saitin kunnensa. Iya ƙarfinta ta ce, "Ka yi haƙuri na ce." Ɗan murmushi ya haɗe da cewa, "Kar ki damu, ai babban yaya nake, dole na yi haƙuri da ƙanwata. Kin tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau, me kake so in haɗo ma?" "Tea kaɗai ya isa, kuma gashi na haɗo ko?" Ya ƙare magana yana nuna mata kwaf ɗin da ke hannunsa, sai tiriri yake. "A wannan kaɗai ba zai maganin yunwa ba ya Ra'is. Zo in jarida ka karanta, bari ne maka warming ɗin snacks ɗin da aka yi na break. Na haɗa maka ko wani abu ne?" Ta faɗa tare da miƙa mishi jarida sannan ta nufi kicin. Mamaki ne ya kama shi na yadda ta canza lokaci guda. Cike da farin ciki ya ɗora kafarsa ɗaya kan ɗaya. Har za ta shige kicin ɗin ya ce, "Kin ga, ki bar snacks ɗin kawai, ki haɗa mini abin da kika ce ɗin." "An gama ya Ra'is." Sannan ta shige ta fara haɗa mishi. Wani irin farin ciki take ji haɗe da nishaɗin da ita kanta ba ta san na menene ba. Kusan minti 5 zuwa 7 da ta kwashe wajen haɗa mishi, sannan ta zubo ta kawo mishi. Shi ko yana canza wani abin sai inda ta bashi yana karanta jarida kamar yadda ta buƙata. A hankali yake kurɓar ɗin da ya haɗa wa kansa har ta gama ta ƙaraso wajen. Sai da ta ajiye plate ɗin soyayyen kwan a gefe saman center table. Sannan ta ce, "Ya Rais, gashi na gama." Iya tamkar bai ji mai ta ce ba, yana ƙare mata kallo ta ƙasan idanuwa, sai ta sake cewa, "Ya Rais, da kai fa nake." "Me kika ce ƙanwata?" ya faɗa yana rufe jarida tare da sauke kafafuwansa ƙasa. Ɗan turo baki ji sannan ta ja plate ɗin ta ajiye mishi a gabansa. Nan ta san duk ya ji abin da ta ce. Kawai dai so yake ta sa ta surutu. Kaɗan ya gutsuri soyayyen kwan haɗe da kaiwa baki. Ya tsina fuska ya shiga yi har ya haɗiye don tabbas ya mishi daɗi sosai. Amma a zahiri sai ya sake ya matse fuska da ɗaukar sauran ruwan tea ɗinsa da ke cikin kwaf yana faɗin, "Ki ɗauke kayanki, ba zan iya cin shi ba." Ya ƙare magana yana wani tofar da yawu gefe kamar gaske. "Haba ya Rais, ka san ba za ka ci ba shine ka sa na wahalar da kaina?" Ta faɗa tamkar za ta yi kuka ganin da gaske zai yi tafiyarsa. Bai kula ta ba ya wuce yana danne dariyar ƙetar da ke zuwan masa. A ɓangare ɗaya kuma ga baki ɗaya garɗin soyayyen kwan ya game mace baki. Sai faman suɗe bakinsa yake. Sam yadda ya ji daɗin kwan ba haka yake jinsa ba. A idan su Ariana da idan Momi ya haka. Tambayar kansu suke ko me yasa yayi haka? Ita kuwa fashewa ce da kuka don har ga Allah ta ji haushin abin. Koma a ƙasa ce ta zauna haɗe da jawo plate ɗin kwan. Ta sa a gaba tana cin abinci tana kuka. Abinu ya shigo riƙe da wayar yaya Musadiq yana kallon hotuna. Shi ne ya ga hoton Walida a ciki, ya ga suna kama da Wahida. Ya ce bari ya zo ya nuna mata ta gani. Ganin abin da take lokaci da ya sa shi fashewa da dariya da cewa, "Anti Wahida, menene haka kike yi? Wai fa kike ci kuma kike kuka? To waye saki dole? In ba kya ci kawai ki ajiye mana." "Ai yaya Rais ne ya sa ki cin kwan," ya faɗa haɗe da karasuwa wajen ya ajiye wayar a gefe ya zauna shi ma ya sa hannunsa. "Bari na taya ki tunda ba kya son ci. Ai shi na soya shi ne ya bar min abina, wai ba zai ci ba, ba daɗi." "Kai Allah, ƙarya ne, kawo na kai Momi ta ci ta ji. Ɗan tuwayi da kin iya girki sosai," ya faɗa tare da ɗaukan sauran da ke cikin plate ɗin ya bar wajen. "Ai duk kai ne ka ja min da kace na bashi haƙuri, gashi ka sa yi mana wulaƙanci." Ta ƙare magana tana tura sauran kwan cikin bakinta. "Kyale shi Anti da Allah ya yi daɗi sosai," ya faɗa shi ma yana tura wani a cikin bakinsa sannan ya bar falon.